Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah. Kashi na 15 na marubuciya Mumin Musaddiq. Umar ta zuba idanuwa tana kallon Goggo ta gama maganar ta kafin ta ce, "Wai me kike cewa ne Goggo? Kina nufin 'yata aka kama har ta kwana a hannun 'yan sanda ko kuma wata minan kike faɗa ne?" Oho, mahaukaciya kika ɗauke ni ko? Bayan minar take akwai wata mina ce a gidan nan? Ka ji min shirman banza. Yarki da ita aka kama kuma wallahi ni kan babu ruwana. Gogo ta faɗa tana ci gaba da jan carbinta. Cike da matsanancin ɓacin rai Umma ta ce, kan bala'i, wallahi duk wanda ya rufe min ya police station yau ya jawo kanshi masifa. Dan wallahi ba zan yarda ba. Ta faɗa tana miƙewa. Daga idanuwa Gogo ta kalle ta kafin ta ce, ki dai a hankali. Kar ya haɗa da ke dan ina jin yana ƙofar gida. Za ki ga wani mutum babba mai haske yana sanye da tabarau a idanuwansa da shadda ruwan madara. Kuma idan kika je wajen su kake kuskura ki ce kin san ni. Mata da Umma ta sake magana ba ta fito kamar za ta tashi sama. Umma bata tsaya ko ina ba sai ƙofar gida. Allah ya taimake ta ba maza da yawa duk an watse saboda magariba ta gabato. Wajen sa Abdullah ta karasa inda suke zaune da abokansa su uku sai daɗin Samina da kawu Dahiru. Ba ko sallama don san hankalinta a ɓace yake. Kai Abdullahi, ina yata? Ina aka kai min yata? Ka tashi kai maza ka je ka damun da yata tun kan na ci mutuncinka. Ta faɗa tana nuna shi da yatsa. Sun koyar da kanshi ƙasa don wani irin ciwo ya ji kanshi na yi mishi. Haruna ne ya kalli Umma ya ce, "Haba hajiya, menene ya faru haka? Za ki zo ki tsaya mana aka kina ihu. Jaririya kika bashi ajiya ne ya batar komi? Na Allah ki ba mu waje ki bar shi da abin da yake damunsa. Kada Allah rufe min baki munafiki. A duk da haɗin bakin ku aka kama min yarinya. Daga auren ko sati ba ta yi ba tsabar masifa za a je a kulle min ita police station. Na rantse da Allah ba ku isa ba sai kun fito min da yata. Ke Habiba, me kike yi haka ne? Baki da hankali ne? Maza ki shiga cikin gida, bana son shirman banza." Kawu Ɗahiru da tun ɗazu ya zuba mata idanuwa yana kallon ta ya faɗa. "Malam, wai baka ji me nake cewa ba ne? Yar mu aka kama aka kulle a police station shine kake cewa ban da hankali na shiga ciki? To wallahi ba zan shiga ba sai na ga yata." Ta faɗa tana kallon daɗi wanda tun ɗazu bata kula da shi ba sai yanzu. "Yawwa, kai ne ka kulle min ya ko? To wallahi kai maza ka sa a sakin min ya tun kan na tara maka jama'a." Zuba mata idanuwa daɗi yana kallon ta nan shi san ya mamance da batun kama wata. Ta rayuwar yarsa kawai yake. Ganin irin kallon da yake mata kamar bai fahimci abin da take faɗa ba yasa ta cewa, "Alhaji, da kai nake, ni ce mahaifiyar kishiyar yarka Samina, wanda kuma kuke tare da shi ubanta ne." Ta faɗa tana nuna kawo Ɗahir kafin ta ci gaba da cewa, "Kun kama min yatin jiya a wani dalili mai taimako? Kai gaggawa sawa saka min yata tun kan na yi ƙarar." Ki Habiba, kawo Ɗahir ya katse ta tsawace. "Ba na son hauka da dabbaci a nan, ya zaki zo cikin mutane kina faɗa musu maganganun banza? Alhaji, sa'anki ne da kika faɗa masa banzar maganganun ki? Ko kuwa kin san laifin da yar taki ta aikata? To wallahi kin ji na rantsi idan baki bar wajen nan ba yanzu zan kira 'yan sandan su zo su haɗa da ke. Ku je can ku ƙara take da yar taki a can." Iya, dama na san ba san mu kake ba. Yarinya ɗaya tal da Allah ya bani kuke son ku raba ni da ita? Wallahi sai Allah ya saka mun. Tabada tana fashewa da kuka. Tsaki kawo Dahir ya ja kafin ya kalli daɗi ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, ka san wani lokacin mata sai a hankali." Murmushi daɗi ya kafin ya ce, "Ba komai, ashe kai ne mahaifin ita yarinyar. Abin da ya sa ban neman ka ba hankali na ne ba a kwance ba. Amma da Allah kai ma ka yi haƙuri, yarinyar da aka kama duka ce wa Samina sosai, wanda yanzu haka tana kwance a asibiti. Duk da har yanzu ba mu san me yake damunta ba, don likitoci sun yi binciken su ba su gano komai akan ciwon nata ba. Alhamdulillah tana numfashi, amma bayan shi babu abin da ya raba ta da gawa." Kawu da tunda daɗi ya so magana yake ta kaɗa kai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ita Minan ce ta aikata haka? Na Allah Alhaji ku ya kuri, yaro ne ka haife shi ba ka haifa halinsa ba. Ba komai insha Allah, dama na sa police sun kama ta ne domin a tsoratar da ita sabida gaba, sai kuma komai ya dagule, amma insha Allah yanzu aka ta gida." Ya faɗa hakan yana danna wayarsa. Magana ya tare da ba da umarnin a dawo da Mina gida. A lokacin aka amsa masa tare da tabbatar masa da yanzu za a kawo ta. Suna nan zaune kawu damuwa duk ta ishe shi, duk da kuwa Yana ɓoyewa ne. Ba abu minti 30 ba ko sai ga motar police sun kawo Mina. Da mamaki take kallon mutanen da suke zaune a ƙofar gidan. To ko rasuwa aka yi? Wata zuciyar ce mata wannan tambayar, to waye ya rasu? Nan ma wa kanta tambaya tana kallon Abdullahi da ke zaune a tsakiya, idanuwansa a limshe. Samina shine sunan da ya faɗo mata a rai. Da sauri kuwa ta wuce cikin gidan har tana tuntuɓe daga gate ɗin gidan, har tana tuntuɓe da gate ɗin gidan. Ba ko sallama ta faɗa gidan tana ƙarewa yanayin gidan kallo. Jita ya riƙe ta, da sauri ta juyo ta ido biyu da Umma. Ni na ke ce? Sun dawo min da ke kenan, ina fatan ba su yi miki komai ba. Babu inda yake miki ciwo? Umma ta jero mata tambayoyin sai faman tattaɓa ta take. Lafiya nake Umma, waye ya rasu? Samina ce? A'a, ba ita bace, Na'im ne. Waro idanuwa ce ta ce, Na'im kuma? Me ya same shi bayan lafiya kalau jiya suka tafi school? Ki raba da wannan zancen. Maza mu je, ba za ki kwana a gidan nan ba sai Abdullahi ya zo biko. Sai ya gane ya bar min yata kwana a police station. Ta faɗa tana jan Mina. Wallahi Umma, ko ni ba zan haƙura ba, zan ƙyale cin mutuncin da aka yi min ba. Sai na nuna Abdullah ba shi da wayo. Sai na nuna mishi ni Mina ba a bar wulaƙanta ba ce. Ni ba irin Jidda ba ce, wallahi tallahi sai Abdullah ya gane kuransa. Ta faɗa tana kallon Umma. Murmushi Umma ce ta ce, Allah ya miki albarka, na yi miki alkawari. Zan je wajen malam ya maida miki shi yanda kike so. Ya koma miki tamkar wani wawa sai yanda kika juya shi. Na sani uwata, zaki min da abin da nake buƙata. A yanzu zan dawo gidan Abdullah, ba sani ba sabo. Zan dawo gidan Abdullah wata Mina ta daban, ba wannan Minan da aka wulaƙanta ba. Saboda hakan tana fitowa daga cikin gidan. Ta gaban Abdullah da abokansa suka wuce, yana binta da kallo. Yana mamakin fitowar da suka, sai kuma ya ji gabansa ya faɗi. Bai san dalili ba, amma sai ya ji kamar akwai wani abu a tattare da Mina. Da daddare misalin ƙarfe 8:10, duk da zaune ita da Inna, yaranta duk suna zazzauna a gefenta don sam sun kiyar su matsa ko can da nan. Salama Abdullahi da Haruna ne sa su amsa tare da zuba musu idanuwa. Shigowa suka yi kafin suka gaida Inna. Amsa musu ce tare da musu ta'aziyya, duk amsa suka yi da alhamdulillah. Abdullah yana satar kallon Jidda da san ta kamar bata san da shigowarsu ba. Abdullah, ni kan mota ce ta bige Na'im dan na ga kanshi yana zubar da jini sosai. Hadiyar yawu yana kallon Jidda da yau a karan farko ya ji Jidda ta mashi kwarjini kamar ba wannan Jiddar tashi matar shi ba. Labarin da abin da ya faru ya ba su don bai ɓoye musu ba. Su manyan Yasmin ne da irin yunwar da suka sha kafin ya ba su abinci, shi kawai ya ɓoye musu. Ya ci gaba da cewa, ban sanya aka yi na ya shiga ɗakin ba, sannan ni nake ga fa ɗakin a kulle yake, ban san yadda aka yi ɗakin ya buɗe ba. Ya magana yana kallon Jidda, ta miƙe tsaye ta nufi wajen kayan yaranta. Haɗa kayan ta soma ba tare da ta tantance wanda take ɗiba ba, komai ta samu kawai zuba take. Babu wanda ya kula ta har ta gama haɗawa tsaf, sannan ta ɗauki Amira ta goya. Ɗaukan Amal ta saka ta kafaɗa kafin ta kalli sauran ta ce, ku tashi mu tafi. Ta faɗa tana ƙoƙarin jajjaka kayan nasu. Ke Jidda, ina za ki tafi da daren nan? Ina ta tambaye ta. Gida zan je, ta ba ta amsa ta kai ta. Wani gida kuma Jidda? Ba ki da hankali ne? Kina da gidan da ya fi namijinki ne? Ba zan zauna inda ake kashe min yara ba Inna. Naim ya rasa, amma Inna ban san dalilin mutuwarsa ba. Ba su sanya aka yi je ɗakin har ƙarfe huda mishi kai ba. A irin gidan nan zan bar 'ya'yana Inna? Wani irin uba ne wannan wanda san baya kula da haƙƙin yaran shi? Na yi haƙuri na jure duk wata wahalar gidan nan, amma ba zan jure hallaka min 'ya'ya ba. Duk shiru suka yi suna sauraron ta har ta gama kafin Inna ta ce, Jidda, baki da hankali ne? Wata irin magana ke faɗa haka? Idan mutum kwanansa ya ƙare dole zai rasu. Ko kina nan a yau, Na'im ba zai kwana a duniya ba, tunda iya kwanakin da aka ƙayyade masa kenan. Har da rashin kulawa Inna. Yaran nan jiya da yunwa suka kwana, Amal da take karama ita ta faɗa min. Neman abincin da za su ci Na'im ya fita bai dawo ba. Ta faɗa kuka na ƙwace mata. Duk shiru suka yi suna sauraron ta, musamman Abdallah da ya ji wani iri. Ko inda mata sun gaskiya Jidda ta faɗa, amma to ai ba za ta zuba idanuwa ta ga Jidda ta fita ta bar gidan ba, bare kuma har da yara. Ba za ta bari hakan ta faru ba. Miƙewa Abdallah suka yi ba tare da sun ce uffan ba, suka fita suka bar ɗakin.
Haruna da yake zuci zucin su fito a ɗakin ya ce, wai Abdullah, kana jin abin da Jidda take faɗa amma ka zuba mata idanuwa kana kallon ta, ba za ka ɗauki wani mataki ba? Numfasawa Abdullah ya kafin ya ce, me zan ce Haruna, bayan na san cewa gaskiya ta faɗa, ni kaina ina tuhumar kaina na mutuwar Na'im. Da sauri Haruna ya katse shi da cewa, haba da Allah, daina wannan tunanin, ta yaya? Wallahi ka cire duk wannan a ranka, magana Jidda kuma ni da za ka bi ta shawara ta wallahi da ka sake ta ka huta da wannan jarabar. Sannan idan ta tashi tafiya ka ƙwace duk 'ya'yanka a hannunka, ka raba ta da su duka, sai mu ga abin da za ta yi. Kallon shi Abdullahi ya ce, Samaru na haka ba zai yiwu ba. Na kora ta gida na kwana ɗaya ma ban ji daɗin sa ba, ina da an yi saki. Wallahi a yanzu dai ni Abdullahi ba zan saki matata ba. Wani irin mugun haushi da baƙin ciki ne turnike Haruna. Dan shi a yanzu ba shi da burin da ya wuce Abdullahi ya saki Jidda ya samu shi ya lallaba ya aure ta. Dan ba ƙaramin so yake mata ba, kawai dai babu yanda ya iya ne. Shi yasa ya zuba idanuwa yana kallon ta a gidan Abdullah. Wallahi san baka haɗu ba abokina. Kana da kuɗi da babban gida ga manyan motoci har uku. Amma ka tsaya mace tana faɗa maka duk maganar da ta ga dama. Ni fa wallahi da ni ne a gaban mahaifinta zan sake ta. Idan ya so zuciyarta ta buga a wajen. Kaga Haruna, please ban maganar nan. Kana faɗin abin da ba zai yiwu ba ne sam. Ba zan iya rabuwa da Jidda ba. Ka fara tunanin hanyar da za mu bi mu dawo da Mina, don wallahi kallon da take min ya nuna min ba ƙaramin fushi ce da ni ba. Baki Haruna ya ja ce, ni fa wallahi ban san me ka gani a jikin yarinyar nan ba ka aure ta. Idan baki baba babu komai, ita ba ko irin kenan babu wani ƙirji. Babu wani jiki mai fasali a babu wani abu mai jan hankali a jikinta in ba ƙirjin ba. Haruna ya faɗa yana dariya. Abdallah ma dariya ya ce, kai rufa min asiri kar a ji muna hira har da dariya a ce ban damu da mutuwar ɗana ba. Ka cika tsoro, Haruna ya faɗa yana shirin fita daga gidan. Bayan Abdallah sun fita sosai na ce wa da faɗa sannan ta ɗora mata da nasiha. Simina kuwa a daren ranar suka je wajen malamin su ita da Umma, don hankalin su ba kwance yake ba. Burin su kawai a da musu da Abdullah hannunsu. Dan dama ba su mallake shi ba, an yi aikin da hankalinsa zai dawo kan Mina ne har ya aure ta. Bayan sun gama yi wa malamin nasu bayanin, dariya ya ce, ai wannan duk ba matsala ba ce. Zan ba ku magunguna, ku tabbatar kun yi amfani da shi kamar yadda na faɗa muku. To malam, suka faɗa a tare. Miƙewa ya shiga cikin yan bukar sabi wanda ɗauki lokaci bai fito hannunsa ɗauke da kullun magani. Zama ya kafin ya miƙa wa Mina wani kullun tsumma ya ce, wannan ke ce zaki sha na tsawon kwana 7, kina zubawa a kunu kina sha kullum da safe. Sai kuma wannan ya miƙa mata wani kulli a bakan leda ya ce, wannan kuma idan kika koma gidan nasa ki tabbatar kin zuba masa abinci. Wannan kuma a ruwan wanka, sauran aikin kuma mu za mu yi shi. Ya faɗa yana miƙa mata wani kullun na daban. Godiya sosai suka yi miki tare da ajiye mishi kuɗi. Har sun miƙe ce, bari na baki wani taimako. Dan ku masu kishiyoyi ba ma barin ku haka. Ya faɗa yana buɗe wata roba ya fito da wani murmulan abu kamar kashin akuya. Ya miƙa mata ya ce, wannan ki saka a can kin je gane, kina komawa gida kar ki cire har sai ya narke da kanshi. Za ki zo ki bar labari, ya faɗa yana dariya. Cike da murna Mina ta hau godiya, Umma ma sosai ta godiya kafin suka kama hanya suka tafi. Aka suna dawowa gida Mina ta saka wannan abin da boka ba ta sai murna take. Umma ma sai farin ciki take tare da tsara irin rashin mutuncin da za ta yi wa Abdullah kafin ta bashi Mina ta koma gidansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.